Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Baƙar Daula kashi na shida na marubuciya Amira Adam. Idan wannan ne zuwanku na farko wannan channel ɗin tamu, ku daure ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa da shirye-shiryenmu a koda yaushe. Mun gode. Ban tabbatar da mun yi tafiya mai nisa ba sai da na ɗauki hanya don na nufi cikin garinmu. Sai dai tsawon tafiyar da ta galabaitar da ni na ya sa na yanke shawarar hutawa. Ga jaririn hannuna sai mutsu-mutsu yake, wanda nake zargin yunwa ce yake ji. A bakin wata ƙorama na tsuguna na saka hannuna na rinƙa ɗebo ruwa ina ba shi, bai sha da yawa ba. Bai sha da yawa ba Salima bacci na ga ya yi gaba, ya ci gaba da yi kamar ba shi yake mutsu-mutsu ba. Bakin wata bishiyar tsamiya wacce take maƙotaka da bishiyar kuka na koma na zauna don na huta. Na rungume jaririn tare da kan baƙin macijin da nauyinsa yake wahaltar da gangar jiki da ruhina. Jingina kaina ke da wuya sama-sama na fara jin takun tafiya da haniniyar dawakai. Ajiyar zuciya na sauke cike da fargaba don ina tsoron kada mummunan yanayin da nake fuskanta ya raunatar da ruhina har na kasa kare rayuwar jaririn da na yi alƙawarin tsayawa kai da fata don kula da shi. A ɓangare guda kuwa ga mahaɗin maganin da zai ceto yankina, wato macijin da ke tare da ni, wanda rashin shi tamkar rushewar yankinmu ne da bautar da mu a baƙar daula da zaluncin sa ya kewaye duniya. Ido na ƙura wa jaririn da ke bacci na sake matse shi gam a jikina kamar wani zai ƙwace shi, har sai da na ji yana motsi alamar matsewar da na masa ya takura. Harshen wuƙar itacen ce ta zame min fitila, don haka na ɗago shi da hannuna ina haska wajen da nake tsammanin daga nan wajen motsin yake. Ƙura ce ta gauraye wajen lokaci ɗaya dakarun suka zagaye ni kamar yadda suka saba a duk lokacin da suka ziyarce ni, ziyarar da take sabbaba mini karayar gangar jiki da ruhi har na kasa bambance a wace duniyar nake. A hankali ya fara takowa haye a kan dokinsa, fuskarsa kamar kullum ɗauke da murmushi yana sake kusanto ni. Sauka ya daga kan dokin ya ƙaraso wajena ya tsuguna, idonsa ya kai kan jaririn hannuna, take hantar cikina ta kaɗa, duk da na san ba ni da ragwanta a ɓangaren jarumta, amma ba zan yaudari kaina ba tunda na san sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi. Kafin ya yi wani yunƙuri na furta masa, wane ne kai? Kuma me yasa kake ziyarta ta a lokacin da nake cike da ƙwarin gwiwa da cin alwashi? Me yasa duk faɗin yankinmu ni kaɗai haka take faruwa da ni? Sai da ya saki yalwataccen murmushi sannan ya furta, saboda ke ba irinsu ba ce, ke zara ce, zara ce a cikin taurari. Kina rayuwa da jinin yanki biyu mafi alheri ga daula guda. Ki ba wa jaririn nan kulawar da ta dace domin shi jininki ne, zuri'arki ne kuma danginki ne. Tun bai ƙarasa ba na katse shi da furta, na kasance ɗaya daga cikin jinin maharba. Mahaifiyarsa da bakinta ta ce min ita ba ta daga cikin ahalinmu, ta ya zai kasance dangina, ahalina kuma zuri'ata? A cikin dokar daji na haɗu da mahaifiyarsa, yanzu haka ina fargabar yadda zan sanar da dangina wane ne shi, da yadda na same shi ba tare da wata shaida ba. Ka dubi girma da tsafin abar bauta, kada ka sake hargitsa lissafin rayuwata, ka nemi cutar da ni kamar yadda ka saba a. Miƙewarsa ce ta katse ragowar maganata, sai da ya taku uku sannan ya juyo ya furta, Na fi mahaifiyarsa sanin ainihin abin da ya faru a ɗaruruwan shekarun da suka gabata. Ki yarda da ni, ni mai matuƙar ƙaunar ki ne, ba zan cutar da ke ba. Abu ɗaya na sani, Akwai wani mummunan lamari da zai faɗo rayuwarku nan ba da jimawa ba. Dalilin haka zai sabbaba rikicewar al'amura da dama, amma ina mai shawartar ki a duk inda za ki tsinci kanki ki kasance mai juriya da jajircewa, da sannu za ki fahimci saƙona a gare ki. Yana zuwa na zancensa kamar ɗaukewar walƙiya haka suka ɓace min sama ko ƙasa. Maganganunsa ne suka ci gaba da yi min yawo a kwanyata. A hankali na yunƙura na fara jan kan macijin da ke gefena, na rungume jaririna na ci gaba da tafiya. Sai da na yi tafiya mai nisa daga nesa na fara hango bukkokin garinmu. A wahalce na sauke ajiyar zuciya saboda sanyin farin cikin da na ji. A lokacin da na ƙarasa, wasu daga cikin dangina sun fara dawowa saboda tuni asuba ta yi haske ya fara ratsowa. Mahaifiyata ce ta fara hango ni cike da murna ta tarbe ni, nan take aka shiga iface-iface da samun nasarar da na yi. Lura da jaririn hannuna ya sa suka fara bi na da kallon zargi da tuhuma. A daidai lokacin mahaifina da zugarsa suka dawo, sai dai a yadda na lura mun yi rashin maza da yawa. Ganin haka ya sa matan da suka ga babu mazajensu suka fara koke-koke da alhinin rashinsu. Mahaifina da sauran tawagar ne suka ɗauki kan macijin zuwa tsibirin abar bauta, yayin da mahaifiyata ta ja hannuna har zuwa ɗaki ta fara jero min gwanan tambayoyi. Iya abin da na sani shi na sanar da ita. Jiki a sanyaye ta yi wa jaririn wanka, ta tatso nonon akuya ta ba shi, nan take ya hau sha. Tana gama shayar da shi muka tunkari tsibirin abar bauta sakamakon kiran gaggawar da ta aiko a yi min. Ta cikin mutane na riƙa kutsawa har na isa gare ta, yayin da idanun mutane suka dawo kaina, kamar yadda badakaren ya rarraba su ɓangare daban-daban, haka shi ma ya saɗaɗa ta wani lungu don yunƙurinsu na yi wa yankin namu ƙawanya a can ɓangaren dakarun Sarki Damina kenan. Sai da suka zagaye garinmu a wahalce na sauke Sai da suka zagaye yankin namu da sihirtaccen yashin baƙar daula mai karya kowane irin tsafi da sihiri, sannan suka bi ta hanyoyi daban-daban. Kusan lokaci guda suka bayyana a lungu da saƙon garin, kowannensu ɗauke da miyagun makamai, wasunsu ɗauke da manyan bulalai, yayin da fa wasunsu suke riƙe da manyan itatuwan da ake ɗaura bayi a jiki. Dubunnan jama'ar da suka hango a kan tsibirin ne ya tabbatar musu da sun dira a yankin da bawan nan yake yi musu leƙen asiri. Don haka suka yi kukan kura suka nufi wajen da niyyar su afka musu farat da ɗaya. Jin ihunsu ya sa fargar da su kyauta, nan take hankulansu ya tashi don kowannensu ya ajiye makamansa balle su yi yunƙurin kare kansu. Sai dai duk yadda suka kai ga yin amfani da layar ɓata ko shashatau, hakansu ya gagara cimma ruwa, don haka suka zage aka fara musayar ƙwanji. A can kuwa daular Sarki Damina, ajiyar zuciya Usaina ta sauke cike da damuwa da ƙunci ta furta, tabbas akwai gagarumar matsala domin a kowane lokaci kwaɓata na iya yin ruwa tsululu. Zan fara binciken hasken da ke cikin daular nan bayan Yarima, idan har na gano shi to tabbas sai na hallaka shi a ruwan sanyi. Ba na ta Yarima dama tuni na rufe babin rayuwarsa tunda shi da matacce duk ɗaya suke a wajena. Sai wancan hasken da ya ɓulla a cikin zuri'ar maharba, shi ma dole na daƙile shi ya koma duhu. Ka yi sani ya kai boka mai zamani, ko da zan rasa raina na yi rantsuwa da albarkar shakundum jinin Damina ba zai ƙara hawa kan karagar mulkin nan ba. Boka mai zamani ya janyo ta jikinsa yana ƙoƙarin biyan buƙatarsa sannan ya furta, mutum irin ki na matuƙar burge ni, ƙwarin gwiwarki da dakiyar zuciyarki abin yana bani yana abin a yaba miki ne, sai dai ki sani ko shi Damina bai taɓa sanin yana da wani ɗan bayan Yarima ba.
Shi wannan hasken ya fito daga cikin wata baiwarsa ne, hatta ita kanta baiwar ba ta san ɗan da ta haifa jinin Damina ba ne. Lamarin akwai ɗaure kai, amma zan taimaka miki domin cimma burinki. Tamkar cika nawa ne, yanzu dai mu bar wannan maganar, ki zo ki rama kura aniyarta. Husaina ba ta Musa masa ba, don haka ta ci gaba da karye-karye cikin salo mai jan hankali. Don kasancewarsa tsoho tukub mai yawan shekaru bai sa ya gagara nuna mata jarumtarsa da ta nagartarsa ba. Ba su suka gama aikata masha'arsu ba sai gabanin asuba. Gudun kada gari ya waye asirinta ya tonu ya sa ta yunƙura za ta tafi. Har ta je bakin ƙofa ta koma wajen boka mai zamani tana faɗin, "Na manta da tukwicin ziyarata, ka bani wani abu mana don na faranta ran maigidana." Ɓata fuska boka ya yi a daƙile ya furta, "Kada ki tunzura ni, kishi ya hana ni ba ki sirrin mallaka, don na tabbata ko Damina bai kai ni kishinki ba." Fari ta masa da idanu ba tare da ta furta komai ba, ya zura hannu cikin ƙoramar sihiri ya ɗauko jaririn kunkuru, sai da ya saka ta ta kwanta ya ɗora kunkurun a cikinta na 'yan sakanni, sannan ya ɗora shi a kansa tukunna kamar yadda ya mata. Ya samu dutsen wuta na sihiri ya ajiye jaririn kunkurun ya buga masa, nan take ya dagargaje. Hannu ya ɗauka ya ɗauke ya zuba a cikin wata sihirtacciyar ƙwarya, sannan ya tsiyaye mata ruwan a ƙanƙanuwar ƙwarya ya miƙa mata yana faɗin, "Ki tabbatar da kin ba wa Damina ya sha, kuma ki tabbata kin yi tsarki da shi. Da idonki za ki gani, ba sai na ba ki labari ba." Cike da farin ciki Husaina ta karɓa ta fice daga cikin kogon dutsen a sirrance ta wuce ɓangaren ta ba tare da kowa ya ganta ba. Gari na wayewa Sarki Damina ya saka aka ɗauko gawar mai babbar turaka, a lokacin har ta bushe ta sandare. Lokacin da aka je ɗauko gawar, Yarima na zaune ya haɗe kai da gwiwa. Ganin mutane ya sa ya tashi a haukace kansu yana ƙoƙarin yagar naman jikinsu. Da ƙyar suka samu aka fita da ita. Sai dai daga dakarun da suka je ɗauko gawar babu wanda bai raunata ba. Da ƙyar da su Ɗungushi suka samu suka maƙala masa sasari a ƙafa da hannu. Don yadda suka lura da yanayin ciwon nashi ya fi na kullum tsanani saboda yadda ya karya ƙofofi da wundunan ɗakin. A lokacin da ya kama ɗan yatsan hannun wani dogari sai da ya cire shi daga tsintsiyar hannun. Wannan mummunan labarin ba ƙaramin ɗaga hankalin Sarki Damina ya yi ba. Haka ya daure ya cije har aka kai masa gawar mai babbar turaka. Kamar yadda yake bisa al'ada, duk macen da ta mutu a hannun Yarima ko sarkin daular, wannan na nuna gawarta za ta albarkaci daular da dodon tsafinsu, kuma takan iya zama matsala ga shi Yarima ko sarkin da ta mutu a wajen shi. Ana kai wa sarki gawar ya cire wasu daga cikin gaɓɓan jikinta domin a camfinsu. Matuƙar ba a yi wannan al'adar ba, Yarima ko sarkin da ya yi silar mutuwarta zai yi mummunar mutuwa a hannun mace. Walau matarsa ta aure ko macen shaƙatawa, saboda duk ranar Alhamis sukan ware ta a zuwa ranar shaƙatawa tsakanin maza da mata. Mahaifi idan ya yi sha'awar ‘yarsa, duk ƙarfin sha'awarsa sai dai ya bari sati ya zagayo, wa'iyyazu billah. Ba abin kunya ba ne a wajen su don uba ya yi wa ‘yarsa ciki kamar yadda suke zubewa a filin da rana tsaka su yi mu'amalarsu kowa na gani. Ranar dama suna ware ta ne saboda irin haka, shi ya sa suka yi wa ranar laƙabi da ranar nishaɗi. Kaifaffiyar wuƙa mai walƙiya aka ɗauko masa, tsirara aka yi wa gawar mai babbar turaka aka kwantar da ita kan tabarmar kaba. Sannan aka ajiye wa Sarki Damina kujera mai ɗauke da siffar mutum a durƙushe, alamar ƙasƙantar da kai, wuyansa saƙale da kwari da baka. Bayan ya ɗauki wuƙar sai da ya kira sunan Sarauniya Shakundum sau uku, sannan ya sa.
Ya sa wuƙar ya fara yankar naman jikin mai babbar turaka yana zuba su a cikin wani baƙin kasko wanda da alama bai taɓa ganin ruwa da sunan wankewa ba. Yana gama yanka ya buɗe bakinta da ƙyar ya yanki harshenta. Daga haka ya daddatse dangulmin hannu da ƙafarta ya sake zubawa a kaskon ya miƙa wa uwar madafa. Jikinta na rawa ta karɓa ta wuce don gasawa Yarima ya cinye. Haka aka ɗauki gawar mai babban ɗaki aka kai ta ɗakin babban dodo, bayan ya tsaface ta aka kai ta ramin matattu. Babban rami ne aka tanade shi domin zuba gawarwaki. Duk wanda ya mutu a yankin can ake kai su, matuƙar ba sarki ne ya bayar da umarnin a ƙone shi ba. Hankali ya tashi mazanmu da mu kuwa al'amarin da yake faruwa a can yankinmu. Hankali a tashe mazanmu da mata suka shiga kiciniyar kare kansu, sai dai tuni suke yin yunƙurin cin mu da yaƙi. Ganin haka ya sa mahaifiyata ta miƙo min jaririn hannunta tare da damƙa min hannun Kandala a cikin nawa ta furta, "Ki kula da su kamar yadda kika ɗauki alƙawari, domin ina da yaƙinin waɗannan sun fito daga cikin baƙar daula ne domin su farmake mu su bautar da mu. Ba na so rayuwarki ta gurɓata a can. Ku bi yamma da gari domin ku tseratar da rayuwarku. Duk garin da kuka samu a gaba kada ku yi sanya ku yi ƙoƙarin ɗaukar al'adarsu, matuƙar ba al'adar da abar bauta za ta yi fushi da ku ba ne." Hawaye na zuba na furta, "Kina ganin zan iya tafiya na bar ku cikin wannan hali? Ba na son na rasa ku domin tafiya ta tamkar rasa ahalina na maharba ne." Ba a rufe baki ba mahaifiyata ta hankaɗa ni cikin ƙaraji tana faɗin, "Tarayyarki da mu tamkar kasancewarki a baƙar daula ne, baƙar daula da gara kura ta yi fata-fata da naman jikinka akan ka kasance bawa a cikinta." Jikina yana bani magana abar bauta ce za ta tabbata lokacin tarwatsewar yankin nan ya zo. Ina ji ina gani na riƙe hannun Kandala, ɗaya hannun na rungume da jariri. Muka nufi wata siririyar hanyar da take da mahaɗa da tsibirin abar bauta. Lokacin da muka shiga siririyar hanya kukan ƙananan yara da na masu matsakaicin shekaru suka ratsa dodon kunnena. Ihun mahaifiyata da na ji ne ya sa na gagara haƙuri har na leƙa kaina don ganin abin da yake faruwa. Muna haɗa ido da ita na ga ta girgiza min kai alamun na tafi. Daidai lokacin wasu manyan dakaru suka fara ɗaure hannuwan mutanen yankinmu a jikin wani murtuƙeƙen itace. Ana ɗaure su ana tafka musu manyan bulalai a jiki, wanda saukar bulala ɗaya ba sa ɗago ta sai da fatar gangar jikin mutum. Gawarwakin ƙananan yara da manya da aka karkashe a wajen ba za su ƙirgu ba. Ana cikin haka jaririna ya fara motsi da alamar kuka zai yi. Duk yadda na kai ga aikata wani abu daga cikin al'amuran tsafi da siddabaru abin ya gagara. Ganin yana son tona wajen da muke laɓe ya sa na saka ɗan yatsa na rufe masa baki. Inuwata da wani badakare ya hango yana nuna wa wani ɗan uwansa hanyar wajen da muke laɓe da ba shi umarnin a kamo mu. Jikina na rawa na kama hannun Kandala muka fara gudu hankali a tashe. Ba zato ko tsammani na ji na bugu da wani abu. Ɗago kaina na yi wanda nan take hakan ya sa mun hautsinewar ciki. Hautsinewar ciki da gumi ya fara karyo min nan take domin haɗuwar karon battar da na yi ba ta da maraba da mun yi gudun gara ne mun faɗa gidan zago. Ta yin nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Salam, mu kwana lafiya.